Yake cewa, malam, menene hukuncin mutumin da ya kasance yana kyautatawa mahaifinsa daidai gwargwado, amma kuma kullum mahaifin nasa baya ƙaunarsa, ko laifi yayi a bisa kuskure sai ya riƙa zaginsa yana kuma tsine masa da kalamai marasa daɗi?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutumin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da mahaifi wanda yake marar haƙuri ko kuma wanda ba na ƙwarai ba, wanda ya kamata shine ya yi haƙuri, shi ya ci gaba da tausasa mu'amalarsa gare shi da kyautata masa ya ƙarfinsa, da yi masa addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ganar da shi, ya dawo da ya sa masa nagarta a cikin mu'amalarsa da cikin abin nan harkokinsa. Ya yi koyi da Annabi Ibrahim a.s. da Allah ya jarrabe shi da mahaifi wanda mahaifin nashi ba ma magana ce ta musulmi marar biyayya ga Allah ba, a'a, marar haƙuri ba, a'a, shi gaba ɗaya ma ba akan tafarki mai kyau yake ba. Ba duk da haka Annabi Ibrahim a.s. ya ci gaba da kyautata masa, da bin shi a hankali, da lalama, da ba shi haƙƙinsa na girmamawa, da yi masa addu'a. Duba lokacin da shi mahaifin nasa yake cewa la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya, in baka bar abin nan da kake yi ba, baka daina faɗa min wannan gaskiyar ba, zan jefe ka da duwar watsu, saura ka kaɓace min da gani. Annabi Ibrahim alayhi salam a lokacin qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi, sai ya ce aminci ya tabbata gare ka, zan nema maka gafarar ubangiji na, innahu kana bi hafiya, shi ya kasance, wato ubangiji na ya kasance mai haba haba da ni. Kaga yana masa barazanar zai jefe shi, shi kuma yana ce masa salamun alaik, aminci ya tabbata gare ka. To haka ya kamata ka ci gaba da lallashin mahaifinka, ko da ya gaya maka baƙaƙen maganganu, ko da ya kausasa maka lafuzza, ko da ya ɗauki wasu matakai masu tsauri a kanka, kai ta sassautowa, kai ta masa abubuwa kuma masu kyau, masu na daɗaɗawa. Allah subhanahu wata'ala zai baka lada akan wannan, kuma ka ci gaba da masa addu'a, Ubangiji subhanahu wata'ala ya huci zuciyarsa.
To sai.